Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa na ɗaukar matakai masu tsauri don gina a ƙasar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya sanar da ajiye mukamin sa na wucin gadi. Ambaliyar ruwa ta mamaye garin Bindigi da ke karamar hukumar Fune, inda ta lalata gidaje akalla 50. Dakaran 'yan sandan Najeriya sun kama mutum 11 da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma garkuwa da mutane a jihar Kaduna. A ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewar al'ummar Algeria na kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasar da ke gudana a yau Asabar. Dubban masu zanga-zanga sun fantsama kan titunan jihar Manipur da ke arewa maso gabashin India. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun PMB tare da ni Yahya Hassan Iyatawa. Yanzu kuma ga labarun dalla dalla. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin sa na ɗaukar matakai masu tsauri ne domin gina ƙasar tare da samar mata da ingantaccen ci gaba mai ɗorewa. Yayin da yake jawabi ga ƙungiyar 'yan asalin Najeriya mazauna ƙasar China a birnin Beijing, shugaba Tinubu ya bayyana cewa an ƙara farashin man fetur a ƙasar da nufin samarwa 'yan Najeriya ingantaccen ci gaba. Shugaban ya ci gaba da cewa za ku ji 'yan kwanakin nan ana ta magana game da ƙarin kuɗin man fetur, amma magana ta gaskiya, za mu iya gina ƙasar mu, mu samu tituna masu kyau kamar yadda muka gani a ƙasar China, mu samu ta tsayayyar wutar lantarki da ruwan sha, kuma kun dai ga yadda makarantun suke gudana a nan ƙasar China, kamar yadda shugaba Tinubu ya bayyana. Shugaban ya ƙara cewa ina wato idan muna son mu cimma waɗannan abubuwa, sai mun ɗauki tsauraran matakai domin samun hanyar za ta kai ga ciyar da ƙasar mu gaba. Shugaban ƙasar ya bayyana cewar ba a samun kowane irin ci gaba cikin sauƙi, dole sai an ɗauki tsauraran matakai. To a wani labarin kuma, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya sanar da ajiye aikinsa na wucin gadi. A cikin wata sanarwa da Mr. Ngelale ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa ya mika takarda zuwa ga shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasar Femi Gbajabiamila domin sanar da shi aniyarsa ta tafiya hutun da bai san lokacin karewarsa ba, don mayar da hankali kan rashin lafiyar da wasu iyalansa ke fuskanta. Ajuri Ngelale ya bayyana cewa ya yi hakan ne domin samun isasshen hutun da zai ba shi damar mayar da hankali kan matsalolin rashin lafiya da yanzu haka iyalin shi ke fuskanta. Mr. Ngelale ya kuma ce ya jingine duka sauran mukaman da aka yake riƙe da su, da suka harar da wakilin shugaban kasa na musamman kan sauyin yanayi da kuma shugaban kwamitin shugaban kasa na kula da muhalli. Ajuri Ngelale ya ci gaba da cewa na ɗauki wannan mataki ne bayan shafa kwanaki ina tuntuɓar iyalaina da kuma dangina kan yanayin rashin lafiyar da suke fuskanta. Daga ƙarshe ya bayyana cewa yana sa ran dawowa domin ci gaba da aikinsa idan lokaci da rabo sun tabbatar da hakan. To anan kuma, rahotanni da ke daga jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya sun bayyana cewar ambaliyar ruwa ta mamaye garin Bindigi da karamar hukumar Fune, inda ta lalata gonaki akalla 50 da gidaje. Kazalika ambaliyar ta kuma yi awon gaba da dabbobi da dama. Tuni dai mutanen garin da dama da ambaliyar ruwa ta afkamawa suka koma wata makaranta da asibiti inda suke samun mafaka. Yanzu haka dai jama'ar garin na Bindigi na can cikin halin kakanikayi sakamakon amkuwar ambaliyar ruwan da ta mamaye garin baki ɗaya. Wani mazaunin garin da manema labarai suka tattauna da shi ta wayar tarho, Bulama Alhaji Audu, ya bayyana cewa ambaliyar ruwan ta wuce yadda ake tsammani. Ya ce ambaliyar ruwan ta kusa shafe garin baki ɗaya, kuma ba ƙaramin ta'adi ta yi ba, domin duk gidajen da suke da laka sun rushe. To amma dai ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ba, saboda mutane sun ankara da wuri, duk sun bar gidajensu. To hannun kuma, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kare matakin kara kuɗin man fetur da gwamnatinsa ta yi, yana mai cewa an yi haka ne domin samar wa ƙasar ababen more rayuwa. Idan ba a manta ba dai, a ranar Talata da ta gabata ne 'yan Najeriya suka waye gari da sabon ƙarin farashin man fetur daga naira 617 zuwa naira 897 a farashin gwamnati, yayin da yanzu haka a hannun 'yan kasuwa ke kai har naira 1,300 ko kuma 1,400. Da yake magana yayin ganawa da 'yan Najeriya mazauna ƙasar China, shugaba Tinubu ya bayyana cewar ƙarin yana cikin matakan da gwamnatin ke ɗauka masu tsauri don gina ƙasar. Shugaban ya ce kila kun ji cewar an samu ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya, amma ta yaya za mu iya gina tituna masu kyau idan ba mu ɗauki tsauraran matakai ba?
Kamar da shugaban ya bayyana wa 'yan Najeriya mazauna ƙasar China. To nan kuma dakarun 'yan sandan Najeriya da ke jihar Kaduna, arewa maso yammacin Najeriya, sun kama mutum 11 da ake zargi da aikata fashi da makami da garkuwa da mutane tare da ƙwace makamai da dama a hannunsu. Mai magana da rundunar Mansur Hassan shi ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka bayyana. Kaman na da alaka da garkuwa da wani dagaci da aka yi a ranar 14 ga watan Agusta, kuma aka kashe shi kwanaki 2 bayan an kama shi. Ya ce dakarun tare da haɗin gwiwar mafarauta sun kai samami a ƙauyuka uku da ke karamar hukumar Lere, inda suka kama mutum 5. Hassan ya ƙara da cewa daga cikin abubuwan da aka kama akwai bindigogi ƙirar gida da mota da kuma babura da wayar salula guda 8. A wani samami na daban, 'yan sanda sun kama wasu mutum 6 a wani wurin shaƙatawa, inda kuma aka kwato bindiga ƙirar AK-47 guda 4 a hannunsu, a karamar wato da kuma wata karamar bindiga guda 2 da harba ruga guda 2 da kuma makudan kuɗaɗe. To a nata ɓangaren, babbar jam'iyyar adawar Najeriya, jam'iyyar PDP, ta sanar da cewa tana nazarin zaɓukan da aka gudanar a jihohi 12 kwanan nan, ciki har da jihar Rivers da jihar Katsina. Jam'iyyar tana nazarin sakamakon zaɓukan ne a yanzu kafin ɗaukar mataki na gaba. Daga cikin jihohin da ake da ƙorafe-ƙorafe akwai jihar Katsina da jihar Kogi da jihar Benue da kuma jihar Rivers. A jihar Rivers ya an yi zaɓen ne duk da cewa akwai hukuncin kotu da ta buƙaci a dakata, wanda hakan ya kawo saɓani tsakanin majalisar zartarwa ta jam'iyyar, wanda ta bayar da umarni a gudanar da zaɓen, da kuma majalisar gwamnonin jam'iyyar, wadda ta ce gwamnan jihar Siminalayi Fubara ne ya kamata ya zama jagoran jam'iyyar a jihar ta Rivers. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da magoya bayansa ne suka yi kirarin samun nasarar zaɓen, wanda ɓangaren gwamnan suka kauracewa. To nan kuma gwamnatin Najeriya, tarayyar Najeriya, ta bayyana cewa ta kaddamar da sayar da shinkafa 'yar gwamnati mai kilogiram 50 kan kuɗi naira 40,000. Amma gwamnatin ta ce sai wanda yake da lambar katin ɗan ƙasa za a sayarwa da shinkafar, kamar yadda ministan noma Abubakar Kyari ya bayyana a shafinsa na Twitter. Sai dai sanarwar da ministan ya wallafa a shafinsa na Twitter bai bayyana cibiyoyin da 'yan Najeriya za su samu shinkafar ta gwamnati ba. Idan ba a manta ba tun a watannin baya gwamnati ta ce za ta karya farashin shinkafa domin rage wa 'yan ƙasar raɗaɗi da kuma tsadar rayuwa da ake fuskanta, da nufin karya farashin shinkafar a cikin kasuwanni. Gwamnatin ta bayyana cewa ta tanadi shinkafa tan 30,000 wadda aka gyara, kuma za a sayar ita a cikin farashi mai rahusa ga al'ummar Najeriya. To anan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da ƙara kashi 50 na kuɗin abincin fursunoni da ke gidan gyara hali a faɗin ƙasar baki ɗaya. Da yake jawabi ga manema labarai a birnin Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, kakakin hukumar gidajen gyara hali na ƙasar Umar Abubakar ya bayyana cewa an ƙara kuɗin abincin ne la'akari da yanayin tsadar abinci da ake fama da ita a ƙasar. Ya ce ƙarin zai fara aiki ne daga watan Agusta, wani yunkuri na inganta rayuwar mazauna wato gidajen gyara hali. Umar Abubakar ya ce kwana 4 da suka gabata na yi tattaunawa a game da wani bidiyo da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta, wanda ake zargin 'yan gidan gyara hali ne. Da dai hukumar gidajen kula da gidajen gyara hali ta kafa kwamiti a kan bidiyon. Sannan ba zan yi magana sosai akan hakan ba sakamakon binciken da ake gudanarwa. Amma saboda tsadar abinci, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara kuɗin abincin 'yan gidan yari da kaso 50 cikin 100. Jami'in ya kuma bayyana cewa mazauna gidajen yarin da dama suna karatu a jami'o'in Najeriya, a cewarsa har da mutum 6 masu karatun PhD da kuma mutum 1,000 masu karatun digiri na farko a lokacin da suke zaune a gidan gyara halin. To a nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta hasashen cewa mamakon ruwan sama da za a yi a kwanaki 5 masu zuwa zai janyo ambaliyar ruwa a wurare 123 na jihohin ƙasar guda 121. Rahoton ya bayyana jihohin Benue da Kogi da Anambra da jihar Delta da Rivers da Imo da Bayelsa a matsayin jihohin da ibtilafin zai fi kamari. A cikin wani rahoto da hukumar kare muhalli ta fitar, ta yi kira ga mazauna waɗannan jihohi su riƙa sanya idanu tare da lura da al'amuransu. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa yankuna 123 ne za su iya fuskantar ambaliyar ruwa.
Wadda ake hasashen za ta faru tsakanin 4 ga watan Satumba zuwa 8 ga watan Satumba, inda kuma aka buƙaci mazauna waɗannan garuruwa da su tabbatar sun kwana cikin kula da ankara. To anan kuma ministan cikin gida na harkokin albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya bayyana cewa daga yanzu zuwa ƙarshen mako man fetur zai wadata a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Ministan ya bayar da wannan tabbaci ne a lokacin da yake zanta da manema labarai jim kaɗan bayan ganawarsa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a fadar shugaban ƙasar da ke nan birnin Abuja, fadar gwamnatin Najeriya. Ministan ya ce shugaban ƙasa ne ya buƙaci mataimakinsa ya kira taron na gaggawa domin sanin halin da ake ciki game da batun man fetur. Idan ba a manta ba dai, a ranar Talata ne kamfanin NNPCL ya sanar da ƙarin farashin litar man fetur daga naira 617 zuwa naira 897. Abu mafi muhimmanci a yanzu shine a kwanan nan, sannan muna da yakinin cewa nan da zuwa ƙarshen mako mai zai wadata a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya ƙara cewa farashin zai bambanta wurare da dama a faɗin Najeriya. To yanzu kuma za mu je ga labarun ƙasashen waje. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen waje. Al'ummar Algeria na kaɗa ƙuri'u a zaɓen shugaban ƙasar da ke gudana a yau Asabar. Shugaban ƙasar mai ci Abdulmajid Tebboune da ke neman wa'adi karo na biyu ya samu ƙarin gwiwa tsakanin al'ummar ƙasar, lamarin da ke ƙara mashi ƙarin gwiwa cin zaɓen. Mr. Tebboune na fuskantar hamayya daga Abdullahi Hassani mai matsakaicin ra'ayi da kuma ɗan takarar jam'iyyar Socialist Yusuf Aucini. Kusan 'yan ƙasar miliyan 24 ne dai ake sa ran za su kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen da ake gudanarwa a yau ɗin nan. Masu sharhi sun bayyana cewa 'yan takarar sun mayar da hankali a yaƙin neman zaɓen su kan matasa, waɗanda kusan su ne rabin al'ummar ƙasar ta Algeria, inda kuma aka alakanta inganta rayuwarsu da rage dogaro kan albarkatun man fetur a faɗin ƙasar. To anan kuma an bayyana zaman makoki na kwanaki 3 a ƙasar Kenya bayan mutuwar ɗalibai 17 a wata gobarar ta afku a wata makaranta da ke tsakiyar birnin ƙasar. Shugaban ƙasar William Ruto ya bayyana cewa za a gudanar da bincike kan yadda wannan lamari ya auku, kuma duk wanda aka samu da laifi da sakacin auko gobarar zai fuskanci hukuncin shari'a. Iyaye da dama dai na cikin zulumi da fargabar ko ɗaliban da ake cewa ba a gani ba suna cikin 'ya'yansu. Akalla ɗalibai 17 ne suka ƙone kurmus ta yadda ma ba za a iya gane su ba. Makarantar da ke cikin tsakiyar gundumar Yere da ke birnin Nairobi, fadar gwamnatin ƙasar ta Kenya. An dai bayyana sama da mutane 2,000 ne suka yi ƙoƙarin ceto yaran, waɗanda galibinsu suka shige ƙarƙashin gadajensu a lokacin da gobara ta tashi. 'Yan sanda sun bayyana cewar sai an yi amfani da gwajin ƙwayoyin halitta na DNA wajen tantance gawakin da suka ƙone a lokacin gobarar. To nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ƙananan yara ta Save the Children a turanci ta bayyana cewa ambaliyar ruwa a ƙasashen yammacin Afirka ta yi sanadin raba mutum kusan 950,000 da mahallansu tare da hana yara samun ilimi. Rahoton da ƙungiyar ya fitar ya ce kusan mutum 649,184 ambaliyar ta raba da gidajensu a jamhuriyar Nijar, yayin da a Najeriya kuma ta raba mutum 225,000 da gidajensu. Ambaliyar ta kuma raba mutum 700,000 wato 77,778 da mahallansu a ƙasar Mali, a cewar ƙungiyar ta Save the Children. Hukumomin Najeriya dai sun bayyana cewa ambaliyar ta shafi jihohi 29 cikin jihohi 36 na ƙasar, galibi da ke arewacin ƙasar, inda ta yi sanadin mutuwar kusan mutum 200. Ambaliyar ta bana ta kuma shafa gonaki da dama tare da tafiya da gidaje da dabbobi, kamar yadda ƙungiyar ta Save the Children ta bayyana a hukumance. To anan kuma dubban masu zanga-zanga sun fantsama kan titunan jihar Manipur da ke arewa maso gabashin ƙasar India. Hakan dai na zuwa ne bayan shafa kwanaki 'yan tawaye na kai masa hare-hare da bamamai ta rokoki. Ɗalibai sanye da kayan makaranta da ƙungiyoyin mata da sauran al'umma sun fito kwai da kwalkwatarsu ɗauke da alluna da tutoci, suna Allah wadai da waɗannan hare-hare da suka yi sanadin mutuwar mutum aƙalla uku a ƙasa da mako guda.
Hare-haren dai sun kashe wani malamin addini bayan harba rokoki a kan gidansa. Harin da ana zargin wasu 'yan tawaye ne ke kaddamar da shi a arewa maso gabashin ƙasar ta India, wanda suke adawa da gwamnatin ƙasar. To anan kuma mawaƙiya Selena Gomez ta shiga cikin jerin masu arzikin duniya bayan ta zama biloniya. Tauraruwar fim ɗin mai shekara 32 ta samu arzikin da ya kai dala biliyan 1 da miliyan 300, kamar da mujallar Bloomberg ta rawaito. Ta ce arzikinta ya taru akasari saboda kamfaninta na kayan kwalliya mai suna Rare Beauty, da wato wanda ta kafa a shekara 5 da suka wuce, kuma take riƙe da hannun jarin da ya zarta dala biliyan 1. Nasarar da kamfanin ya yi ya sa ta zama ɗaya daga cikin matasan mata da suka yi arziki a duniya, tare da Taylor Swift da kuma Rihanna. Rare Beauty, wanda aka sani da samar da kayan kwalliyar gyaran fuska, ya karɓu a shafukan sada zumunta kuma ya sayar da kayan da suka kai kimanin na dala miliyan 400 a cikin watanni 12 kafin watan Fabrairun wannan shekarar. To a yankin kuma alkalin da ke jagorantar tuhumar da ake wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat a Republican a ƙasar Amurka Donald Trump kan kuɗaɗen da ake zargin ya bayar domin toshiyar baki ga wata fitacciyar mai shirya fina-finan batsa, ya jinkirta yanke hukunci har bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da mako 3 a ƙasar ta Amurka. Alƙalin ya ce ya ɗauki matakin ne saboda muhimmancin lokacin shari'ar. Dama dai tuni lauyoyin Mr. Trump suka nemi a ɗage yanke hukuncin shari'ar. Ɗan takarar shugaban ƙasar a ƙarƙashin jam'iyyar Republican Donald Trump ya zama tsohon shugaban ƙasar Amurka na farko da aka samu da aikata miyagun laifuka bayan samunsa da laifin baiwa Stormy Daniels kuɗi domin toshiyar baki kan batun aikata masha'a. To anan kuma ƙasar China ta bayyana cewa ta kawo ƙarshen ɗaukar yara zuwa ƙasashen duniya, yayin da rahotanni ke cewa an fitar da yara fiye da 150,000 zuwa ƙasashen ƙetare a cikin shekara 30 da suka gabata. Ba a san abin da zai faru da buƙatar ɗaukar yara da aka riga aka mika kuma ake tancewa ba yanzu haka. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China Mao Ning ta ce sauye-sauyen ba su saba yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa ba. Ta kuma ƙara da cewa banda yaran da ake ɗauka daga cikin dangi ɗaya da ake da alaƙa ta jini da su, China ba za ta amince da fitar da yara zuwa ƙasashen waje ba. A baya dai China na da dokar ta hana iyalai yin haihuwa fiye da ɗaya, amma a yanzu da ake ciki gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa iyaye za su iya haifafa a ƙasar ta China. To yanzu kuma sai labarin wasanni.
Club ɗin Heartland FC za ta fafata da ƙungiyar Kun Khalifat FC a wasan farko na Dan Ayam Cup da za a fafata a garin Enugu. Kofin Dan Ayam dai an yi gasar ne don tunawa da coach ɗin na da Dan Ayam, wanda shine kaftin ɗin Nigeria Super Eagles a lokacin su. Yayin da za a fara wasan ne a ranar Alhamis, wanda zai kai ga bayyana jerin sunayen 'yan wasan da ƙungiyar Heartland FC din ta saya a kasuwar musanya. Kocin Super Eagles mai riƙon kwarya Austin Eguavoen ya yi ma 'yan wasa 11 da suke camp a daidai wannan lokaci bayani a bayan shigowansa ranar Litinin. A cikin waɗanda suke camp a daidai wannan lokaci sun hada da mai tsarar baya Stalin Nwabali, Victor Boniface da kuma wato Ola Aina, William Troost Ekong, Ademola Lookman, Taiwo Awoniyi, Semi Ajayi da kuma Wilfred Ndidi, Olise Nda hadda Dele Bashiru. Za a fafata ne a wasan samun damar shigan gasar cin kofin Afirka ta 2025 tsakanin Najeriya ne da Benin Republic, a inda kuwa daga bisani za su fafata ne da ƙasar Rwanda ne. A nahiyar Turai kuwa, ɗan wasan gaban Uruguay wato Luis Suarez ya yi ritaya buga tamola ma kasarsa. Dan wasan mai shekara 37 ya iya ƙoƙarinsa ma ƙasar Uruguay, Inda ya ce wasansa na ƙarshe da za su buga da ƙasar Paraguay a ranar Asabar kenan. Dan wasan Liverpool da Barcelona na da shine wanda ya fi zarawa ƙasar ƙwallaye a raga, ƙwallaye 69 a cikin wasanni 142 da ya buga wa ƙasar, bayan da ya taimaka masu samun ɗaukan kofin Copa America a 2011. A nan ɓangaren musanyen 'yan wasa kuwa, Galatasaray ta ɗauke nauyin dan wasan Napoli da kuma Nigeria Victor Osimhen a matsayin aro. Dan wasan mai shekara 25 aka gansa a ƙasar Turkiya, inda ya je rattaba hannu a matsayinsa dan wasan Galatasaray. Dan wasan da ake hasashen zai koma ƙasar Ingila ne takawa Chelsea leda, ya kasance cewa Napoli ta hana yarjejeniyar ta ci gaba. Dan wasan Osimhen din ya zara wa Napoli ƙwallo 76 ne a wasa 133 da ya buga masu, biyo bayan taimaka masu da ya yi wurin ɗaukan kofinsu na farko a shekaru da dama a kakar 2022 zuwa 2023, inda ya zara kwallaye 26 a wannan kakar. Duka da
To madalla, yanzu kuma sai hasashen masana yanayi. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labarin, sai dai tun da farko kun yi cewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar gwamnatin sana ta ɗaukar matakai masu tsauri domin gina a ƙasar. A nashi ɓangaren, mai biyo shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya sanar da ajiye aikinsa na wucin gadi. Ambaliyar ruwa ta mamaye rabin garin Bindigi da ke karamar hukumar Fune, inda ta lalata gidaje akalla 50. A nasu ɓangaren, dakarun 'yan sandan Najeriya sun kama mutum 11 da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma garkuwa da mutane a jihar Kaduna. A ɓangaren labarun ƙasashen waje, kun cewar al'ummar Algeria na kada ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasar da ake gudanarwa a yau Asabar. Dubban masu zanga-zanga sun fantsama kan titunan jihar Manipur da ke arewa maso gabashin India. To da haka ne kuma zan yi ban kwanar ku a cikin labarun a madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa min wajen ganin dukkanin labaran sun zo muku. Ni Yahya Hassan Iyata da na tace labaran ke cewa mai na lafiya.